Ne Lamaruzu fajiri, Lamaruzu arna tuba babu ake ce masa ma, Lamaruzu kenan. Allah Ubangiji ya ƙara masa nauyin ƙasa. Yana ji da izza a lokacin da yake kan buwayan mulkinsa shi Lamaruzu. Yana ji da kansa Lamaruzu, shi na ganin shi ya buwaya, yana da kuɗi, yana da mayaƙa, yana da ƙarfi, yana ganin shi ya fi ƙarfin komai. Da Allah ta shuna masa ƙahariyarsa, sai ya turo masa sauro mafi ƙanƙanta a cikin halitta, wanda sauro wani zubin ma ba lallai ka kula da shi ba. Sai Allah ya bijiro masa da sauran, sai ya zo shiga cikin hancin Lamaruzu, ya shiga cikin ƙwaƙwalwar Lamaruzu, ya birkita wa Lamaruzu rayuwarsa gaba ɗaya, har sai da wannan sauro ya ajalin Lamaruzu, wanda yake ganin shi ai ba wanda ya isa, yana da mayaƙa, yana da ƙarfi, yana da dukiya, yana da sarauta, amma sai gashi a sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je sama ya gana da Ubangijinmu mai tsarki, ya karɓo mana sallah. Lokacin da manzon Allah ya dawo, a dare ɗaya aka yi komai. Bayan manzon Allah ya dawo da safe, yake gaya wa kafirai labarin Isra'i da Mi'raji, yake gaya musu abubuwan da suka faru. Sai suke so su ƙura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suke cewa ya sayyidina Rasulullahi, to ya gaya musu yaya Baitul Maqdis take, ya gaya musu yadda take da izgilinsu. Sai Ubangiji ya sa aka ɗauko Baitul Maqdis, aka ɗauko majiginta, aka kawo gaban manzon Allah. Yana kallon ta, yana musu bayaninta. Sun ji kuma sun san hakan take, amma ba su saduda ba. Sai suka ƙara cewa manzon Allah, to ya labarin fatakensu, suna ina? Ya gaya musu ina fatakensu suke kuma yaushe za su dawo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu inda fatakensu suke, kuma ya gaya musu yaushe za su dawo. Da ya gaya musu, sai suka tashi daga gaban manzon Allah. Suna tashi suka zo Sayyidina Abubakar, suka je gurinsa suna dariya suna izgili. Suka ce, Sayyidina Abubakar, ka ji abin da abokinka ya faɗa? Sai ya ce wa, suka ce Sayyidina Rasulullahi, ai ya ce ya je Isra'i, ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wato ba su yadda ba kenan. Suna gama gaya Sayyidina Abubakar, sai ce waye shi ya gaya muku? Sai suka ce, sai ce wallahi tallahi gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam. To abin da ake nuna mana a nan shine, shi gaya masa da suka yi, suka ci daga bakin Sayyidina Rasulullahi, su an gaya musu gashi sun ga gaskiyar aka gaya musu, amma suna izgili, ya zama musu abin dariya, abin izgili, abin ƙaryatawa. Gashi kuma sun san gaskiya ce, amma su a wurin su zama musu kamar bata ne a gurin su. Amma shi Sayyidina Abubakar da yake mumini ne, shi ya san muhimmancin soyayya da kuma ya san gaskiyar Annabi Muhammad, sai ya ce wannan gaskiya ne. Sai abin ya ƙara masa shauki, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa tabbatar da cewa Annabi Muhammad gaskiya ne. Abin sai ya ƙara masa imani da nutsuwa. Duk lokacin da aka zo aka gaya mumini wani abu, kissa daga Ubangiji ko wani misali daga Allah yake, yana ƙara mumini imani da tsoron Allah. Amma shi kafiri fajiri sai dai ya ƙara masa izgili, ya ƙara masa ɓata, ya ƙara, kamar ma'ana dai kamar ana ƙara masa hauka ne. Sai dai ya ƙara ganin kamar shi wani abin ai ɓata lokaci ne ko kuma shirme ne, ya ƙara shiga dawa. Amma shi mumini sai dai ya ƙara samun nutsuwa da ƙarfin gwiwa da tsoron Allah. A duk lokacin da aka ce ga wani abu daga Ubangiji yake, shi mumini na gaskiya wannan abu sai dai ya ƙara masa tsoron Allah da gaskata Ubangiji. Amma shi fajiri sai dai ya ƙara halakar da shi, ya ƙara izgili akan wani al'amarin. Sannan kuma abin da ake so a ƙara gayan mana a wannan al'amarin shine, duk lokacin da aka kawo mumini wani aya ko wani misali abin da ya shafi Ubangiji, sai dai ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya ƙara masa kaɗaita Ubangiji. Amma shi kafiri sai dai ya ƙara kangarar da shi, sai dai ya ƙara kangarar masa da zuciya, ya ƙara sa shi ya kuma shiga dawa, saboda ba shi da rabo. Allah ka raba mana rashin rabo. Allah ka ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi ta gaske, ba ta da'awa ba. Kullum muna faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa. Ba mu iya ba, ba mu san yadda ake yi ba, koya muke. Duk inda aka ji mun yi kuskure, ƙofar mu a buɗe take hanhai, a kawo mana gyara da shawara, za mu ɗauka. Za mu ɗauka, ba wanda aka haifa da iyawa, kowa a duniya yake koya, kuma insha Allahu a yau da gobe a hankali a hankali Allah ya sa mu cimma nasara. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali a zama da al'ummar mu da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Ƴan matanmu da zawarawan mu Allah ya kawo mazaje na gari. Allah ya kai su inda za su huta ba inda za su tagayyara ba. Iyayenmu da malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu Allah ka yi musu gafara. Allah ka mai da kabarin sarauda mai riyadul janna.
Mu kuma ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu tafi a masoya sayyidina Rasulullahi. Allah Ubangiji kare mu daga azabar kabari, Allah ya kare mu daga azabar jahannama. Allah ya sa mu a cikin bayan da yake yanta a wannan watan Ramadana. Ubangiji, marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka zama gatan mu, Allah ka zama gatan mu. Duk abin da fi ƙarfin mu, Allah ka zama gatan mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Ba mu da tsima, mu da dabara, Allah, sai abin da ka tsara mana. Allah, da kai muka dogara. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ka yi da ziyarar su babu yankewa. Allah ka ƙara mana Ahlul Baiti dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bijah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiqi lil halqi nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhuruhu, adada man madha min halqika wa man baqi wa man sa'ida minhu wa man shaqi, salatan tastaqliqu al-adda wa tuhi bil hadi, salatan la ghayata laha wala muntaha wala iba as-salat ima tambidawa mika wa ala alihi wa sahbihi تسليما مثل ذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام. Lokacin Alkur'ani kullum muna faɗa, kuma za mu ci gaba da faɗa. Ba mu iya ba, ba mu san yadda ake yi ba. Ba mu iya ba, ba mu san yadda ake yi ba, koya muke yi. Duk inda muka ji mun yi kuskure, ƙofar mu a buɗe take, a zo a ba mu shawara, kuma insha Allahu za mu gyara. Ubangiji Allah ya kawo mana afuwa da sassauci a cikin al'ummar mu. Allah ya kawo mana yanda za mu yi. Mazaje, Allah ka yassare musu abin da za su kai wa iyalinsu. Mata na gidan aure, Allah ka ba su haƙuri da juriya a gidan aurensu. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. ‘Yan matanmu da zaurawanmu, Allah ka ba mu mazaje na gari. Allah ya kai su inda za su huta, ba inda za su tagayyara ba. Ubangiji Allah ya shirya mana zuri'a. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana. Bijahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-sabiq lil khalqi nuru rahmatul quru qaddam ba min kalika wa man baqiya wa man sa'ida minhu wa man shaqiya salatu الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله. Ga anti bai za ta sa mana albarka cikin wannan.
To, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. A haƙiƙa mun fi kowa jin daɗin wannan majalisi na tafsiri da ake a wannan gida namu mai albarka, wanda yana ɗaya daga cikin tushen tafsiratu da ake ji a garin Kano. Kuma wannan kusan mu za mu iya cewa ana cewa ba haye ba ne, gado ne Ummul Khairi kika yi. To wannan abu ya mana daɗi kuma mun yi farin ciki da shi. Wannan duk wanda ya koyi da shi, kusan za mu iya cewa da gidan ya yi koyi.
Kafiri ne Lamaruzu, fajiri Lamaruzu, arna tuba babu ake ce masa ba, Lamaruzu kenan. Allah Ubangiji ya ƙara masa nauyin ƙasa. Yana ji da izza a lokacin da yake kan buwayan mulkinsa shi Lamaruzu. Yana ji da kansa Lamaruzun, shi na ganin shi ya buwaya, yana da kuɗi, yana da mayaƙa, yana da ƙarfi, yana ganin shi ya fi ƙarfin komai. Da Allah ta shina masa ƙahariyarsa, sai ya turo masa sauro mafi ƙanƙanta a cikin halitta, wanda sauro wani zubin ma ba lallai ka kula da shi ba. Sai Allah ya bijiro masa da sauran, sai ya zo shiga cikin hancin Lamaruzu, ya shiga cikin ƙwaƙwalwar Lamaruzu, ya birkita wa Lamaruzu rayuwarsa gaba ɗaya, har sai da wannan sauro ya ajalin Lamaruzu, wanda yake ganin shi ai ba wanda ya isa, yana da mayaƙa, yana da ƙarfi, yana da dukiya, yana da sarauta, amma sai gashi a
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haƙiƙa wannan tafsiri da Sayyida Ummul Khairi take gabatarwa a wannan gida na Darul Qadiriyya mai albarka, mu ahalin wannan zuri'a muna jin daɗin sa, kuma muna alfahari da ke, muna kuma alfahari da samun wannan alkhairi da kika kawo shi, domin ko babu komai za a ce wannan dama ke 'yan nagada ce ba 'yan nahaya ba. Duk wani gida da aka fara tafsiri a Kano, A sani muna sanarwa da babban murya cewa wannan gida shine kashin farko da ya fara irin wannan, domin a tafsiri na tarihi ya zo a baya, akwai mata biyu da suka shuɗe, wanda shine ɗaya ma har a gidan sarki ake yin sa, dukkaninsu mata ne, kuma wannan gida shine Ummul aba'isin fara shi. To suka zama sila na malama da kyau sai da. To saboda haka Ummul Khairi ta ga cewa lokaci yayi da an ɗula tsawon lokaci ba a dawo da wannan alkhairi da aka yi ba, duk da cewa mun nashara din man sanna fil Islami hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila ba'dahu ila yawmil qiyamati. Allah ya sa sun an kirkiri abun kuma ana yi, muna ta samun ladan wa'inda suke yi din a yanzu. Kuma mu yanzu gashi nan Allah ya kawo tamu ta ce to bari ita ma dai ta sake dawo da abun, duk da cewa dama da aka nashara shin kuma mutane sun ɗauka. Da yawa ba su san cewa nan gidan yana cikin gidajen farko da suka fara gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma ba. Kuma na tabbatar kamar da kika ce abu baki shawarwari da iyaye da kakanni da dukkanin ɗaukacin al'umma, ƙofa a buɗe take hanhai ga wanda ya san mu ko ya santa ko ya san a inda za a bayar da shawarar inda za a inganta wannan tafsiri, ƙofa a buɗe take alhamdulillah. Kuma shawarwarin da ake baki ga alama suna yin tasiri ƙwarai da gaske. To muna yi muku fatan alkhairi, muna fata Allah ya sanya alkhairi da albarka a ciki, Allah ya ɗorar da wannan abu, wannan gingime nan aiki da kika ɗauko na tafsiri, domin tafsiri abu ne mai girma. To kika zaɓa cewar da wahalarsa da ƙalubale da zaki sha da sauran abubuwa da yake da su na sarƙaƙiya duka zaki je ki zage dantse ki ga cewa kin yi wannan ɗin. Mu a gurinmu abin alfahari ne, abin jin daɗi ne. Muna yi miki fatan alkhairi, Allah ta'ala ya riƙa, Allah ta'ala ya sa abin ya ci gaba har gaban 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 gaba. Ke ma yanda wa'ancan suka faro har kika zo kika ɗauka, Allah ta'ala ya sa wasu a gabanki a gabanki a gabanki, ya ƙara mana irin ku da yawa. Allah ya rayuwa albarka, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa da wannan hali da muke ciki. Bijahi Allahumma salli ala aina zatil manquta wal hurufil mawsuta wal yaqutatil mamlu'a bil imani wal hikma wa ala alihi wa sahbihi wa karrim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai 'yan mata a gidan aljanna tsarkaka, ma'abota tsarki, wanda aka tsarkake daga yin jinin haila. Tsarkaka 'yan mata a gidan aljanna wanda ba sa haila, ba sa ƙazanta, duk duniya an tsarkake su daga wannan ƙazanta. Ba sa haila, ba sa majina, ba sa kashi, ba sa fitsari. Wa'annan 'yan mata na gidan aljanna, wato hurul ain kenan, akwai su a gidan aljanna. Shine kuma a nan ga magana ta fito mata. Duk macen da ba ta kyautata mijinta a gidan duniya, ta yaya za a yi a je gidan lahira ya mararinta? Ga waɗannan mata tsarkaka an kawo su, ta yaya za ta zo cikin zuciyarsa bayan a gidan duniya ba ta kwantar masa da hankali, ba ta ba shi farin ciki, ba ta ba shi nishaɗi, tana ɗaga masa hankali? Ta yaya ya samu wannan ni'ima da wannan daula? Yana cikin ni'imar Ubangiji, yana cikin farin ciki, zai dinga tunaninta. To don haka mata, ga ƙalubale a kanmu. Duk macen da take son mijinta, take son ta kasance da shi a gidan lahira, idan namiji ya je yana son matarsa a gidan aljanna, in ya ce yana buƙatar ta, za a kawo masa ita har ma ta hurul ini, ta fi su kyau, ta fi su tsafta, ta fi su komai da komai. In dai ya je yana son ta, yana son kasancewa da ita, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Waqi'a aya 35 da 36 da 37, cewar idan mutum yana buƙatar matarsa ta gidan duniya, za a iya dawo masa da ita gidan aljanna har ma tafi wannan hurul ainin. To amma ta yaya? Sai fa idan kina kyautata mijinki a gidan duniya, kina ba shi farin ciki, kina tarairayarsa, kina ba shi kulawa, kina kwantar masa da hankali, ba ki tsaya kina kishin da ba shi da amfani ba. Sannan ne zai yi tunaninki, ya ji yana sha'awar ya kasance da ke a gidan aljanna. Amma idan har ba kya samarwa da mijinki farin ciki, ta ina ma za ki shiga aljannar har ma ya tunanin ki zo ki same shi a gidan aljanna? Ai ba za ki shiga aljannar ba. Shiga aljanna sai wacce ta biyayya ta ba aure. Abinda ake duba a zaman aure shine wanda ya ce a yi auren shine Ubangiji, kuma shine mai sakamako a gidan lahira, kuma shine zai kai ki gidan aljanna. Idan har baki bi mijinki ba, kin tsaya kina kishi, kina abin da bai kamata ba, kin daga mijinki hankali, ke kenan kullum faɗa da miji, ke kenan kullum ba zaman lafiya da miji, ta yaya za a yi ki shiga gidan aljanna har ma ya sha'awar kasancewa da ke a cikin wannan ni'imar madawwamiya wacce ba ta yankewa ta gidan aljanna? Ai ba zai yiwu ba. Idan haka ƴan uwa, ƙalubale gare mu. Duk wanda take son mijinta so na gaskiya, so na haƙiƙa, to tun a gidan duniya kafin ya je lahira ya samu horin in ya manta da ita, ta tsaya ta bi mijinta, ta lallaɓa mijinta domin ta samu dacewa da rabauta a gidan lahira.
Wannan ni'ima ta gidan aljanna da bata yankewa, ta wannan lambu da jin daɗi mara misaltuwa, ita da bata yankewa, to ta kasance tana sha'awar wannan ni'ima ta gidan aljanna ta zama a cikinta dawwamammiya, to sai ta bi aure, domin ta bi hurin ina daraja. Amma idan bata bi aure ta biya ta bi mijinta ba, to babu ke babu wannan daula. Ƙarshen su kamanceceniya da juna a launi da kala, amma ɗanɗanon su akwai bambanci, ba iri ɗaya ba ne ba. Amma abincin gidan aljanna yana kamanceceniya da juna a launi da kala, amma a ɗanɗanon su, a taste ɗin, ba iri ɗaya ba ne ba. To don haka sai mala'iku da ke a gidan aljanna, mala'iku ne suke yin aiki. A lokacin da suke faɗar haka, sai mala'iku suke ce musu: "Kul ya Abdullah falawun wahidan." Ya bawan Allah, ba ɗaya ɗaya ba ne ba tastin ɗin abincin ɗanɗanonsa, kalar ce kawai iri ɗaya. Wato aljanna ni'imata ta isa. Ita aljanna fa dawwama ake a cikinta. Wannan ni'imar da wannan daular da wannan jin daɗi na gidan aljanna da wannan gonaki da wannan bishiyoyi da waɗannan ƙoramai da suke gidan aljanna dawwamammu ne a cikinta. Duk wanda Allah ya masa arzikin shiga gidan aljanna, to babu fitowa a ciki. Saboda haka ne idan mutum ya ra'ayi ma, ya ji yana sha'awar wani abu, ya ji yana ransa yana son wani abu, kawai da ya ce subhanaka Allahumma, kawai zai gan shi a gabansa. Da ka ji kai sha'awar wani abu a gidan aljanna, kana ce subhanaka Allahumma, sai ka gan shi a kusa da kai. Duk abin da kake so kuwa, in dai a gidan aljanna ne, kana kinsawa kana cewa subhanaka Allahumma, za ka gan shi a tare da kai. Na'am, Allah ka sa muna da rabo dan arzikin sayyidina Rasulullahi. Lahum fiha.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Sannan akwai 'yan mata a gidan aljanna. Kaji inda maza suke so a faɗa kenan. Akwai 'yan mata a gidan aljanna na gaskiya, so na haƙiƙa. To tun a gidan duniya kafin ya je lahira ya samu hurin in ya manta da ita, ta tsaya ta bi mijinta, ta lallaɓa mijinta domin ta samu dacewa da rabauta a gidan lahira. Wannan ni'ima ta gidan aljanna da bata yankewa, ta wannan lambu da jin daɗi mara misaltuwa, ita da bata yankewa, to ta kasance tana sha'awar wannan ni'ima ta gidan aljanna ta zama a cikinta dawwamammiya, to sai ta bi aure, domin ta fi hurin ina daraja. Amma idan bata bi aure ta biya ta bi mijinta ba, to babu ke babu wannan daula. Ƙarshen soyayya da kishi menene idan har babu gidan aljanna a cikinsa? Idan har baki dace ki rabauta ba, kin tsaya kina ta ɓata kanki lokaci akan zaman da Ubangiji ne ya tsara a yi shi. Biyayyar da ba mijin ne ya ce a yi ta ba, Allah ne ya ce a yi ta. Haƙurin da ba mijin ne ya ce a yi shi ba, Allah da manzansa ne suka ce a yi shi. Ai idan ka bi aure, kin yi biyayya aure, ba wani kika yi ba, Allah da manzansa kika yi, kuma kanki kika yi wa. Domin a gurin Allah kawai zaki samu sakamakon ki. Sakamakon kuma da kowa yake fata shine duk wahala, duk daɗi, duk rintsi, ka samu aljanna. Shine kwaɗayin da muke yi na kasancewa a cikin aljanna matabbaciya. Aljannan an shiga ba a fita. Rabbi salli ala allazi laulahuma kana alwujud bi asrihi mawjuda. طه الذي أسسه بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yi bishara ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ma'ana waɗanda suke jin tsoron Allah, waɗanda suka kasance a duniya masu biyayya ne ga Ubangiji, masu yin imani ne da Allah, masu tsai da sallah, masu zakka, masu sada zumunci, masu kyawawan ɗabi'u. Ka yi bishara a gare su ya sallallahu alaihi wasallama cewar na tanadan musu aljannatai masu gudana da ƙoramai masu gudana. Na tanadan musu aljannatai da ƙoramai masu kwaranya, masu gudanya kenan. Ubangiji ya yi musu tanaji na ni'imomi a gidan aljanna. Allah ka sa muna da rabo. Ubangiji ya yi musu tanajin gonaki da gidaje da lambuka ma'abota bishiyoyi da ni'imomi da ƙoramai masu gudana a gidan aljanna. Allahu akbar. Wannan daular duk Ubangiji ya yi tanadinta ne ga waɗanda suke jin tsoron Allah, ga muminai kenan. Allah ka sa muna da rabo.
Amin.
Na'am.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها.
Duk lokacin da aka azurta musu wani abu daga nau'in kayan abinci na gidan aljanna, in sun gan shi sai su ce ai ɗazu mun ci irin wannan. Shine mala'iku sun da ke mala'iku a gidan aljanna su suke yin aiki, sai suke ce musu kulliya Abdullah, in ji mala'ikun su ce kulliya Abdullah falaunuhi wahidan, falaunu wahidan, su ce ya kai bawan Allah, ba iri ɗaya ba ne ba, launinsu da kalarsu ne iri ɗaya, amma ɗanɗanon abincin kowanne akwai bambanci, saboda launin abincin gidan aljanna duk kusan iri ɗaya ne, da kalarsa da launinsa da yanayinsa, amma ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne ba. Shi yasa in suka gani sai su ce ai wannan irinsa ne muka ci ɗazu. To sai mala'ikun suke gaya musu kulliya Abdullah falaunu wahidin, ma'ana ya bawan Allah ba iri ɗaya ba ne ba, launin ne kawai iri ɗaya. Allah ka samu na da rabo. Wannan daula da ni'ima ta gidan aljanna da ƙoramai da gonaki da wannan jin daɗi da yake gidan aljanna na jin daɗi, wato duk inda aka ce daula kaji an ce maka ga nau'i irin na ƙorama, ma'ana sanyi kenan wanda ya fi AC, ni'imar Ubangiji kenan. Allah ka sa muna da rabo dan albarkacin sayyidina Rasulullahi. Kowa yake kwaɗayi yake fata, amma wannan rigima da mata muke yi gidan aure da asirce asirce da jefe jefe da masifa da binciken waya da waye da waye, duk ba shine mafitan mu ba a rayuwa aure. Ibada da haƙuri da zaman lafiya, ya samu wannan nutsuwa da ake cewa mar'atu saliha a tare da ke, da nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk inda ya ɗauko gajiya ya dawo gida a tareraye shi, kalamai masu daɗi cikin mutunci da karramawa, shine zaman aure. To shine wanda in mijinki ya samu nutsuwa a cikin lahira, yana cikin aljanna, zai yi tunanin a dawo masa da wannan matar tasa ta gidan duniya wacce yake jin daɗin zama da ita, su ci gaba da rayuwa a gidan aljanna. Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu a cikin bayin da za su rabauta da gidan aljanna. Allah ka saka mu a cikin bayin da za su dace da shiga aljanna dalilin aure. Allah ya ba mu haƙuri da juriya na zaman aure. Allah ya sa mu dace. Na'am. Rabbi salli ala allazi lawlahuma kana al-wujud bi asrihi mawjuda. طه الذي أسسه بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه